Ba abin da za a yi. Ni ina mai tabbata maka, tsohon gwamnan jihar Kebbi ko cikin gidansu ba zai ci zaɓe ba, balle mazaɓansu. Ya ma faɗi a mazaɓansu, ya tsaya neman sanata. Ka yi gwamna shekara 8 ka kasa cin kujerar sanata, kaga alamu ya nuna cewa shi ba kowan kowa ba ne wallahi, ko ba abin da za su iya yi da Dr. Nasiru in Allah yadda. Sunana ɗan biyu Zuru, bakin wakilin sarkin Zuru. Ni ɗan cikakken ɗan jam'iyyar APC, kuma ni ɗan hukumar mulki ta Zuru ne da ke.
Menene ke tafe da kai a yau ɗin nan?
Abin da ke tafe da ni shine in yi ma Allah godiya da yake mun fito mun faɗa, mun ce waɗannan yan 9/11 ɗin mutum taran nan da na faɗa cewa ba su tare da gwamna kuma ba masoyan gwamna ba ne, sun fito yau ƙarara sun gaya ma duniya cewa ba saboda Allah suke ba, Allah ya kama su, addu'an mu ta kama su. Sun fito suna musanta cewa su ba wanda ƙungiyar su ba 9/11 ba ne, wanda ya faɗi haka bai tare da su kuma ba su tare da shi. To alhamdulillahi, kaga abin da na faɗa ba ƙarya ba ne kenan, gaskiya ne, ba su tare da shi. Dama an turo su domin su tarwatsa, kuma Allah bai ba su sa'a ba, kuma Allah ba zai ba su sa'a ba.
To yanzu ina aka dosa kenan?
Inda aka dosa shine nake so in ga mai girma gwamnan jihar Kebbi cewa ya saki kowa ya kama Allah. Allah ne ya zaɓe shi lokacin zaɓen. Shi wannan tsohon gwamna ma bai so ya ci zaɓe ba, kuma bai ma so ya tsaye da shi takara ba. To ya hita batun su, ya kama Allah, ya riki Allah. Allah ne ya zaɓe shi, babu wanda ya zaɓe shi. Kuma talakawan jihar Kebbi muna tare da shi 100%, babu gudu babu ja da baya. Kamar yadda na faɗi, zan ƙara nanatawa, ya sake su ya riƙe Allah, ya san Allah ke yi kuma shi ke bawa inda ya so, ya hana inda ya so, saboda ba sa tare da shi kuma ba masoyan shi ba ne. Abubuwan shi ma ya koma gefe kawai ya tabbatun su. Inda aka dosa shine yanzu mai girma gwamna ina kira gare shi ya nemi, ya san waɗanda ke son shi tsakanin da Allah, ya kama su, ya al'amuran shi, Allah na tare da shi. 2027 kamar yadda yake saman kujerar nan, bi izinin lahi zai yana nan daren dandan, ba inda za ya kuma haƙarsu ba za ta cimma ruwa ba in Allah ya yarda.
To Alhaji Turaki, za a iya cewa muryan shi waɗancan waɗanda kuke zargi sun fito sun bayyana cewa ƙazafi ne ake musu, wannan ba wai ƙungiya ba ce aka kafa.
To ina mai tabbata maka akwai ma poster 9/11, akwai billboard 9/11, an zo an kaddamar da ita, bidiyo na yawo da aka kaddamar da ita. Shi tsohon PA na gwamna Inabo shi ya zo ya karanta sunayensu su mutum tara. Daga ƙarshe ma yana shi ne ya ambaci kanshi, ce shi ne ɗan auta cikin su, jagaban Gwandu shi ne ɗan auta cikon na tara, har ya kaddama. So saboda wannan abun buɗe yake, ba wai a rufe yake, yan an kasa a faifai ne, sun tara jama'a suna nuna ma jama'a su mutum tara nan su ne cika wanda ake so a yi amfani da su domin a tarwatsar da gwamnatin jihar Kebbi. So ba kazahi ba ne, sun fito suna kare ta junansu yanzu, kuma addu'a ce da kamuwan Allah da yake gwamna da kyakkyawan manuwa yake a jihar Kebbi, shi yasa Allah ya tona asirin su tun ba a je ko ina ba.
To yanzu ina makoman jam'iyyar APC a jihar Kebbi, la'akari da yadda a yanzu ake samun wato saɓani a cikin 'ya'yan jam'iyyar taku?
Wallahi babu komai, jam'iyyar APC tana nan daren daren a jihar Kebbi, no shaking. Wa'annan kirgaggun ba kowa ba ne, ba kowan kowa ba ne, ba su san su yi magona komai ba, kuma ba za su iya yi magona komai ba. Dama yan jari hujja ne, su zan suna kusa da gwamna, su dinga kasuwanci da gwamna da sunan gwamna, shine kawai buƙatar su. Saboda haka jam'iyyar APC a jihar Kebbi tana nan daren dandan. Dama jam'iyyar APC ta Kebbi yanzu ta mai girma gwamnan jihar Kebbi ne, kuma ana nan ƙarƙashin gona. Abinda duk gona ke so a jam'iyyar APC shi za a yi. Su dama kwara nawa ne? Su tara ne, mi za su iya yi a jihar Kebbi? Cikin su ba wani ko kowa gidansu ba zai ci zaɓe ba. Saboda haka jam'iyyar APC a Kebbi tana nan, ba ta da matsala kuma ba za ta samu matsala ba. Ya kawo matsala, Allah ne ya haska su cikin mu domin gone ga munafukan shi, yan jihar Kebbi su ga munafukan APC, yan jihar Kebbi su ga munafukan gona. Saboda haka ba abin da za su hana jam'iyyar APC ta ci zaɓe a jihar Kebbi a 2027 in Allah da kuma Allah yanzu ya fara zai tarwatsa su, zai haɗa kawunan su, ya buga su yi nan su yi nan, ba za su iya da gona ba in Allah yarda.
Ba ka ganin cewa jam'iyyun adawa za su yi amfani da wannan baraka da aka samu a tsakanin ku wajen Hana ku samun nasara a zaɓe mai zuwa?
Wallahi wallahi Alhaji Usman, sun zo ne da niyyar su tarwatsa gwamna ya samu matsala a zaɓe. Kai tikitin tsayawa takarar gwamna ma suka so a hana su. Sun yi ne wannan saboda jam'iyyar jan ragamancin jam'iyyar gaba ɗaya ta dawo hannunsu. An turo su ne su domin ya tarwatsa a shiri na gwamna. Saboda haka ba abin da za a yi. Ni ina mai tabbata maka tsohon gwamnan jihar Kebbi ko cikin gidansu ba zai ci zaɓe ba, balle mazaɓansu. Ya ma faɗi a mazaɓansu, ya tsaya neman sanata. Ka yi gwamna shekara 8 ka kasa cin kujerar sanata, kaga alamu ya nuna cewa shi ba kowan kowa bane wallahi, ko ba abin da za su iya yi da Dr. Nasiru in Allah yadda.
To a ƙarshe yanzu wani shawara kake da shi ga 'ya'yan jam'iyyar ku ta APC a jihar Kebbi baki ɗaya?
'Ya'yan jam'iyyar APC na jihar Kebbi baki ɗaya su saki ƙarya su kama gaskiya. Mai girma gwamna shine gaskiya, su bi gwamna. Wa'ancan ba abin da za su iya yi masu. Dama 'yan nace nace ne, su riƙe gwamna, mu yi biyayya ga mai girma gwamna. Ayyukan da ya ɗauko na alheri mu taya shi da addu'a Allah ya bashi ikon gama su, kuma mu taya shi da addu'a Allah ya ƙara mishi lafiya da zai jagoranci shugabancin jihar Kebbi baki ɗaya. Saboda waɗannan ba abin da za su iya yi da gwamna, ba kowa bane, 'yan tsirarru ne, ba abin da za su iya yi. Saboda haka gwamna bai ma san suna yi ba, kuma ba ma zai san suna yi ba. Mun riga an kawo ƙarshe tunda sun ƙaryata junansu yanzu.